الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Laraba, 19 ga watan 2, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga gari Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda ya tabbata yau muna 13 ga watan 8, miladiya ta aihuwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2027, 2025. Kama yadda muka saba karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqh Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami Abdulazim Albadawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga barta malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin kitabus sala, muna cikin babin da malami mana game da abubuwan da aka ƙi mai sallah ya aikata su, wanda idan mai sallah ya aikata ɗaya daga cikin wayin nan abubuwa, sallansa bai ɓaci ba, sai dai zai rage masa ladan sallah. Mun tsaya akan babi na 6, insha Allah za mu tashi na 7. Malaci a taza'ub, hamma. Ba buƙatan a lokacin da mutum yake sallah yawaita yin hamma, makaruhi ne. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, an karɓo daga gurin Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa yadda, ya ji daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-tasa'ubu bis salati min ash-shaytan. Yin hamma a lokacin da mutum yake sallah daga shedan ne. Fa idza tasa'aba ahadukum, in ɗaya daga cikin ku yana yin hamma a lokacin da yake sallah, falyakzim mastada, ya maida hamman iyakacin iyawansa. Bi ma'ana iya bakin ƙoƙari kare ya rinka yin hamma din a lokacin da yake sallah, domin yin hamma a lokacin da mutum yake sallah, ji manzon Allah, daga shedan ne. Zai iya bijiro masa da abubuwa da yawa wanda sallarsa zai iya samun matsala. Kaɗan daga cikin matsalan shine ya samu rafkanuwa. Sai na takwas, malaci albusaqu jihatil qiblati wa au an yamini. Mutum ya tofar da yawu ko kaki ta ɓangaren alƙibla ko ta ɓangaren daman shi. An Jabi radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi daga gurin Jabi ɗan Abdullah, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ya ce inna ahadukum idza qama yusalli, in ɗaya daga cikin ku ya tsaya yana sallah, fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala qibala wajhihi, Allah yana fuskantar fuskansa. Fala yabsuqanna qibala wajhihi, karya zubar da yau ko kaki ta ɓangaren alƙibla, wala an yaminihi, sannan kar ya zubar ta ɓangaren damansa, wala yabsuqanna an yasari, sai dai zubar ta ɓangaren hagun ɗinsa, ta rijilihil yusra, ta ƙasan ƙafansa na hagun. A irin masallatai yanda suke da ƙasa, babu irin shimfiɗi irin kamar yadda muke da shi, don a lokacin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam turɓaya ne, ƙasa ne zalla. Ina ba ta mun fahimta, babu fulo, babu irin abubuwan da yau muke da shi na zamani kamar su kafet da wasu shimfiɗu. Amma yanzu idan mutum ya zubar ƙasan ƙafansa na ɓangaren hagun ɗin shi Ƙarshe dai kuma jagwale yadda zai zama ƙazanta, tunda ba ƙasa ba ne, ballantana ya rufe ƙasa ɗin ya rufe. Sai manzo Allah tsami ci Allah tabbata gare shi ya ce fa in ajral bihi nadiratun, in wani abu ya bijiro masa ne yadda babu makawa sai ya zubar ɗin, wale ya kulfi saubi haka za. Manzo Allah tsami ci Allah tabbata gare shi ya ce sai ya yi haka a cikin tubabinsa, sun matsawa saubuhu, sannan sai ya naɗe a cikin tubabinsa, ba'adahu ala ba'adin, shashi akan shashi. Bi ma'ana idan ya zuba a cikin tubabin shi, to yanzu sai ya iya bakin ƙoƙari ya naɗe a jikin tubabinsa, domin saboda kar wani ya gani ma ya ɗaga masa hankali ko kuma ya zama ƙazanta wa masallaci. Domin duk abin da zai kawo ƙazanta wa masallaci ba a buƙata. Ballantana ko mutum ya zuba shara ko ya zuba wani abin da zai zama ƙazanta wa masallaci, don masallaci ɗakin Allah ne. Sai na tara mala ce tashbigul asabi, haɗa yatsu. Mutum ya riƙa haɗa yatsunsa yana wasa da yatsunsa, shi ma makaruhi ne. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qal, an karɓo hadisi da gurin Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ce idza tawadda ahadukum fi baitihi, in ɗaya daga cikin ku yayi alola daga gidansa, summa atal masjida, sannan ya zo masallaci, kana fi salati, a lokacin da ya zo masallacin yana cikin sallah, hatta yarji'a, har sai ya koma gida, fala ya kula haka za, kare ya haka da hannunsa, kare ya haka, wa shabbaqa bayna asabihi, sai manzon Allah ya hada tsakanin yan yatsunsa. Bi ma'ana manzon Allah ya gwada a aikace cewa a lokacin da kake masallaci ko ba sallah kake ba, ba a buƙatan ka rinka wasa da yatsunka yadda za ka rinka haɗa yan yatsunka, ka rinka yin tasbihi, abin da ya sawwaka maka yin karatun Alkur'ani ne ka rinka yi, don a lokacin da ka yi alola daga gida kaman kana cikin sallah ne, ko kana cikin sallah ne har lokacin da ka zo masallaci ka yi sallah. In ma ka yi sallan ka idar kana zaune, matukan kana sauraron wata sallah ne ta zo lokacin ta yi, manzon Allah ya ce kana cikin sallah ne matukan alolanka bai warware ba, sannan baka yi magana da wani ba. Mu duba mu ga irin wannan garaɓasa da wannan falala, amma da ka ga wani shi a gidansa yake sallah. Abin tausayi, abin tausayi. Mu duba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kafin ya gina gidansa mai manzon Allah ya fara ginawa? Masallatai ma guda biyu. Manzon Allah sai da ya juma'a akan hanya, manzon Allah ya zo Madina, manzon Allah bai gina gidansa ba sai da manzon Allah ya gina masallaci. Saboda musulmi ba su da wani ɗakin da yake haɗa su ko wani gurin da yake haɗa su irin masallaci, shine matattara na musulmi. Amma daga lokacin da musulmi ya zama bai damu da zuwa masallaci ba, wannan musulmin ya lalace. Manzo Allah ce in kun ga mutum yana yawan zuwa masallaci, to ku ba da shaidan wannan mutum mai imani ne. Don mai imani ne zai taso daga gidansa ya zo masallaci da niyyar sallah. Wanda bai da imani ba zai zo ba. Wai ana ce wanda bai zo masallaci ya fita musulunci ba ne, a ba haka ake nufi ba, a imaninsa dai ragegge ne. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen zuwa masallaci, musamman a lokacin da muka ji an kira sallah, a lokacin da ladani ya kira sallah, musamman lokacin da yake ce hayya alal sala, hayya alal fala, ku yi gaggawa zuwa ga samun babban rabo, ku yi gaggawa zuwa ga yin sallah. Ina ba ta mun fahimta, mu iya bakin ƙoƙari, don musulmi bayi da wani abin da Ake iya gane cewa shi musulmi ne sai ta ɓangaren sallah. Sai sa ka iya bakin ƙoƙari ka koyi yadda ake sallah, ka iya sallah, ka san masail na sallah, ko da baka san duka baka san mafiya yawa. Sai na 10, mala ce kaffu sha'ar wa thawb, ɗaura gashi ko ɗaura tubabi. Ba a san mai sallah a lokacin da zai sallah ya ɗaura gashin kanshi ko kuma ya ɗaura tubafinsa, ba a buƙata. Larabawa da sauran wasu daga cikin fararen fata suna da yalwan gashi, in sun yi sujada gashin shi ma yakan sauka, sai manzo Allah ya ce ku bar shi ma yana sujada. Ina fatan mun fahimta, ba a buƙatar su ɗaura gashin su. Da dama za ka ga matasan mu akwai abubuwan da suke yi wanda kai ka rasa wasu malamai da suke fassara musu wa'innan abubuwa ɗin. Da ga wani sai ce ai misali an bi buƙatar mutum ya bar gashi. A gurin Balarabe wanda yake da gashinsa har ƙasa, in yayi malu yaya zai kasance? Ta ga ba zai kyau ba. Ina ba da mun fahimta. Shi ya bari gashin ya rarrage sama sama shi ne zai zama yana da kyau. Amma mu kuma wanda gashin mu ba irin wannan ba ne, a dunkule yake, in muka bar gashin mu da yawa ya zami? Na ya da mu yi tunani ya za mu kasance? To da dama wasu ba su fahimci irin wayannan abubuwa din ba. Sai ga mutum yana karan tsaye ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karan tsaye wa hadisan manzon Allah. Su suna ɗaura gashin kansu saboda gashin kansu yana bazuwa. Kai yanzu da ya kai mu ɗaura gashin kanmu, zai yiwu? Amsa shi ne ba zai yiwu ba. Don haka ya kamata a rinka fahimtan abubuwa a kowanne a muhallinsu. Allah ya sa mu dace. An Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, an karɓo hadisi daga gurin Abdullahi dan Abbas, Allah shi ƙara masa yadda, ya ji daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ce umirtu an asjud ala sab'ati, an umurce ni in yi sujada akan wasu abubuwa guda gaɓoɓi guda bakwai. Duk wanda ya sujada bai sujada kan ɗaya daga cikin wani, malamai suka ce bai da sujada. Shine mutum ya sujada akan goshinsa da kuma hancinsa. Don da dama na ga mutane suna sujada amma hancinsu bai taɓa ƙasa, to ba sujada. Na farko kenan. Sannan tafukan hannaye guda biyu su fuskanci alƙibla, uku kenan. Sai gwiwoyi guda biyu, biyar kenan. Sai gefen digadigai, bi ma'ana gefen yan yatsunka guda biyu, ya zama nawa kenan? Bakwai. Sai manzo, sai Abdullahi da Abbas ya ce la akuffa shara wala thawb. Sannan ya hana mu ɗaura tufafin mu ko gashin mu a lokacin da muke sujada, bi ma'ana a lokacin da mutum yake sallah. Sai na 11, taqdimu ruqubatayhi ala yadayhi fi sujud. Shine mutum ya gabatar da gwiwoyinsa, ai ya gabatar da gwiwoyinsa kafin hannayensa a lokacin da ya sujada, makaruhi ne. Ina ba ta mun fahimta, ana buƙatan hannayen mutum su fara isa ƙasa kafin gwiwoyinsa. Amma idan ka gabatar da gwiwoyinka kafin ƙafanka, ba a ce sallanka bai ba, sai dai ka aikata abin da ba a so ka aikata. Aikata wani abin bai kai ya ɓata maka sallah ba. Amma abin da aka fi so shine hannayenka su fara taɓa ƙasa kafin gwiwoyinka a lokacin da za ka yi sujada. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala, an karɓo hadisi da gurin Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa yadda, Abdurrahman bin Sakri ya ce manzon Allah sai ya ce Allah tabbata gare shi ya ce idza sajada ahadukum, in ɗaya daga cikin ku zai yi sujada, fala yabruka kama yabruqa al-ba'ir, kar ya gurfana irin gurfanawar raƙumi, wani ya za ya dai qabla rukubatai, ya sanya hannayensa kafin ya sanya gwiwoyinsa. Sai na 12, bastil yadaini fi sujudi, shimfiɗa damatsu a lokacin da mutum da ya sujada, ya shimfiɗa damatsun hannunsa a lokacin da ya sujada, an hana.
An Anas radiyallahu ta'ala an annabi sallallahu alaihi wasallam qal, an karbo hadisi daga gurin Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda, shi ya ji daga gurin manzon Allah tsami ce Allah ya tabbata a gare shi, manzon Allah ya ce i'dilu fi sujud, ku daidaita a lokacin da da ku jira, wala yabsu ahadukum zira'ihi in bisatil qalb, kan ɗaya daga cikin ku ya shimfiɗa damatsunsa yanda karnuka ko zakokai suke shimfiɗa damatsunsu. Sai na 13, as-salatu bi hadrati da'am aw wa huwa yudafi al-akhbasain. Sannan makaruhi ne mutum yayi sallah a lokacin da yake jin yunwa an kawo abinci, ko kuma a lokacin da yake jin bayan gida ko bawali, yana mai da bayan gidan ko bawalin, makaruhi ne, makaruhi ne. Ba ana ce idan yayi an kawo masa abinci sai yayi sallah yana jin yunwa din, amma bai tauye farillan sallah da rukunan sallah da sunnonin sallah ko ɗaya ba, ba na ce sallah bai ba, amma ya aikata abin da aka ki. Ina ba dai mun fahimta. Sannan ba a buƙatar mutum kuma yana sallah fitsari ko bayan gida ya matse shi, a'a, ya je ya yi bayan gidansa, ya yi bawalinsa, ya yi tsarkinsa, ya zo domin ya samu nutsuwa cikin sallah, domin daidaituwa sallah ma yana daga cikin rukunai na sallah ko yana daga cikin farillan sallah. Ana buƙata ga domin dai zo ya gana ne da mahaliccinsa. In dai gana da mahaliccinsa kuwa ba a son ya samu abin da babu nutsuwa a ciki. Sai sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabinsa da ya zo ya yi sallah bai nutsu ba, manzon Allah ya ce masa ka daidaitu a lokacin da kake sujada da lokacin da kake ruku, shine Ala bin Rafi'. Na'am. An Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, an karbo hadisi daga Aisha, Allah shi kara mata yadda, tace sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, mun ji manzo Allah tsami ce, na ji manzo Allah tsami ce Allah tabbata gare shi yana cewa la salata bi hadrati da'am, babu sallah idan an kawo abinci ga mutumin da yake jin yunwa, wala wa huwa yudafil akhbasan, ko kuma yana sallah yana tunkuɗe bayan gida ko bawali. A'a, ya bar sallah ya ji bayan gida ko bawali, to yanzu ya dakata da sallah din, ya je ya yi bawalinsa ko bayan gidansa, ya yi tsarki, ya sake alola, ya zo ya ci gaba da ya zo ya sake sallar shi. Sai na 14 shine musabaqatil imam, riga liman, ka riga liman ruku'i ko ka riga shi dagowa daga ruku'i. Duk da a wannan gaba akwai malaman da suna ganin in ka riga liman sallan ka babu, amma zance mafi inganci shine ladanka na sallan ne ya ragu, makaruhi ne ka yi haka, ba a buƙatan ka riga liman. Kuma da daman mu da ka ga haka ne, idan ga wani da su yi tare da liman, wani zai riga liman, a halin manzo Allah ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, an sanya muku liman dan ku yi koyi da shi ne. Fa iza raka'a farqahu, in ya ruku'i ku yi, wala tarka wa tarka, kar ku yi ruku'i sai yayi ruku'i. Manzo Allah ce in ya dago ku dago. To amma da ga mafiya yawan mu muna dagowa tare da liman ko muna yin ruku'i tare da liman, wannan kuskure ne, kuskure ne. Yana daga cikin abubuwan da aka hana mai sallah ya aikata. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, an karɓo hadisi daga gurin Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa ya dace, ya ji daga gurin manzo Allah tsaye mace Allah tabbata gare shi, ya qul, manzo Allah yana cewa amma yaksha ahadukum, shin ɗaya daga cikin ku bayi tsoron idza rafa ra'sahu qabla al-imam, in ya dago da kansa kafin liman ya dago, an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sal himar, Allah mai da kansa kan jaki. Malamai suka ce ko da kanka bai dawo kan jaki a yanayi ba, a yanayi a ce ga kanka ya dawo irin kan jaki, a tunaninka da ɗabi'unka zai zama irin na jaki. Sai ga kana magana kana daga murya, abokinka yana can gaba za ka rinka masa kira kamar kukan jaki. Kaga zama ɗabi'a irin na mai irin na jakuna, ko kuma kaga kana aikata wasu ɗabi'un da bai dace ba. Sai manzo Allah tsaye mici Allah tabbata gare shi ya ce aw yaj'al Allahu suratahu suratal himar, ko Allah ya maida yanayin sa yanayin jaki.
Sai ga a tafiya ne irin na jaki, a mu'amala ne da 'yan uwansa irin na jaki, saboda yana riga liman ɗagowa a lokacin da suke sallah tare da liman. Haka irin wa'innan abubuwa ɗin mu iya bakin ƙoƙari mu nisance su. Wa'innan su ne abubuwan da malai ya kawo mana su a taƙaice guda 14 na wanda ba a son mai sallah ya aikata, wanda a karatu na gaba insha Allah za mu tashi abin da kuma aka halatta mai sallah ya aikata in yayi ba abin da ya samu sallansa. Insha Allah a nan dan tsaya. Abinda na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladan shi. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatan gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bai mana. Sannan kafin tambayan akwai shine mun jima muna neman sola a wannan masallaci din. Allah subhanahu wataala ya kaddara bawan Allah je ya zo ya sanya mana sola, wanda yanzu karatun da muke ɗin nan da solan muke, sai sa da ga da ma aka ɗauke wuta kawai an canza zuwa sola. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sakanta masa da alkhairi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa yanda ya haskaka ɗakin Allah, Allah subhanahu wataala ya haskaka masa kabarinsa, sannan Allah ya bashi aljanna da mu baki ɗaya. Mu da ba mu samu halin sa solan nan ba, Allah ya ba mu ladan niyya. Shi da ya sa solan nan, Allah subhanahu wataala ya haskaka masa kabarinsa, Allah subhanahu wataala ya sanya a sanadin wannan sola ɗin da mu da shi baki ɗaya, Allah subhanahu wataala ya sanya mu a jannatul firdaus. Yan uwa, mu sani addinin musulunci yana buƙatar aikace aikace da yawa, musamman a wannan zamani da muke ciki. Don haka kowa ya iya bakin ƙoƙari wajen aiki domin addinin musulunci ya ci gaba. Yanzu kusan a shekarun baya kawai daga a sati muna kashe kusan naira 20,000 a mai, amma Allah subhanahu wataala kaddara shi dan mutumin da ya sa mana wannan sola din shine Allah subhanahu wataala ya kaddara a wancan lokacin din ya ce a mai da akalan sayan mai din zuwa refilling din gas, kusan shekara guda bai taɓa yankewa ba, duk sati sai ya yi mana refilling din gas ɗin nan in ya kai mu. Wani lokacin ma an bai kai satin ba ma, kai akwai lokacin da zai haɗa ma na sati 2 ne ya bayar, bai taɓa fashi ba, kusan tsawon shekara guda da wani abu. Sannan ko mai ma'in wancan sati kawai ya ji an sanar da maganar sola ne kawai shikenan sai ya kawo sola. Ya sa Allah subhanahu wataala ya ce rijalin sadaqu ma adallahu alaihi minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. Allah ya ce akwai wasu mazaje wanda sun gaskata alƙawarin da Allah ya musu da ba su aljanna, sun taimaki addinin Allah. A cikin akwai wanda suka biya bukatunsu, sannan akwai kuma wanda suke jira. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu aljanna da shi baki ɗaya. Na'am. Na'am. Na wanda yake riga liman sujada. Na'am. Shi ba ya riga liman sujada wai, amma in ya zo dai jira liman ne sai ya yi, a ba a ce a jira shi ba. Ina ba da mata kun fahimci jiran da yake nufi? A zai gangaro zuwa sujada din, amma ba zai sujadan ba, sai ya tsaya. Shi ba ya sujadan ba, shi ba yana miƙe ba, a sai jira liman sai ya yi tukune. A'a, sallah ba a yi mata haka. Yana nan yana tsayensa lokacin da liman yana ɗagowa ce sami Allahu liman hamida, liman ya tsaya, shi ma ya ɗago ya tsaya. Lokacin da liman yake tafiya da kabbara Allahu akbar, ya yi sujada tukunna, shi yana tsayin tukunna ya tafi zuwa sujada, ba shi zai gangara ba ne sai ya je kamar dai zai kamar ya yi goho ya jira shi. A'a, ba yin kuskure ne. Ina ba da mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farudda sharru alai. Allahumma man aradana bi kaidin fakidhu ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qahhar ya zal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.